Sai da ku.
Allah, kaga kundin ilimi. Kundin ilimi. Eh, kundin ilimi.
Allah
Eh, Allah taimaki malam.
Alaikum. Ya
Allah shiga Allah ya gafarta malam. Allah shiga.
Kundin ilimi.
Qadiran wa maridan wa alamun hayya.
Allah shiga ta malam. Yo Allah, ai muna nan.
Salam, ina gajiya.
Nake cewa
Salam alaikum. Mun gaisa lafiya. Ku dinga haka.
Ku ringa haka.
Ku dinga haka.
Tafarraki.
Ku dinga haka.
Tafarraki.
In mun gaisa haka.
Ku dinga sa a goshi. Ku dinga, saboda in mun je lahira lokaci zai ce ku shige.
Saboda
Saboda tambari na ya maku a goshin ku.
To.
Ah!
Allah taimaki malam.
Allah shiga ta malam.
Goga. Ku dinga sa a goshin Madalla, ku dinga Yawa.
Mun gaisa haka. Haka.
Ku dinga Kai masa.
To, salamu alaikum.
Kai masa. Yi sama.
To saboda me?
Ko mutum ne kuka ga baya wani abu nasa baya aiki.
Eh.
To ku yi min magana.
To ai in haka ne, ai faɗuwa ta zo daidai da zama.
Ah, ba fa kana da matsala kenan.
A mutumin yau wajen watansa 3 ba sha'ani waziri.
Ba Allah sarki, ai ba namiji, ai ba namiji, ayya.
Ba sha'ani.
Kuma inda hali ma ku san yadda za ku dinga. Lillahi.
Babban malami. Babban malami. Ni ku dama ina so in ma wata tambaya.
Allah Ubangiji ya bani ikon warware muku kamar yadda na saba.
Kwanakin baya kake ce mana duk mutumin da ya gama ce ya tsaya yana kallanta, matuƙar ba matarsa ba ce, wannan abin haramun ne.
Eh, amma wannan ai farilla ne in kalli wannan.
To.
Saboda akwai matsala a jikinta.
Ita wannan din?
Aljanu ne suka mata rumfa.
Kai.
Aljanu.
Ya ta ce fa.
Au, shikenan.
Ya ta ce.
Ka ce an yanka a daidai gaba kenan.
Ƙwarai kuwa. Ina jin ka.
Ai ka ce wannan?
Ya ta ce aljanu.
Aljanu ne suka hau kanta, suka yi mata rumfa. Kaga ba da kuwa. Yan mero. Wannan ɗan sarkin rafi. Kaga wayannan guda biyu ukun nan?
Eh.
Su suka lulluɓe ta.
Allah taimaki malam.
Sannan sauran biyan suka biyo baya, mai gizo shi ma yana ina biyi.
Wai duk wannan da kake faɗi, duk aljanu ne yake?
Aljanun da suka yi mata rumfa ne.
Ina babban malami.
To matakar in ba a samu yadda za a fitar mata da aljanun ba, to ta shiga uku.
Babban malami. Yanzu menene abin yi yanda za a iya yarinyar nan ta samu lafiya?
A turo min ita za a yi. A turo min ita, ni na san yadda zan shiga in fita in koran mata da aljanun. In kuma kun je, to dan da ɗan wani lokaci sai lahira, dan bororo abin zai yi.
Wani abu kuma?
Ai kuma sai za ta gaya maka ta zo.
Kamar yaya? Kaga. Shehu, wani abu ne?
In ta zo za ta gaya maka. Ya kwato.
Ba shi sandar mana.
Kai. Na miƙe, ba za ku miƙe ba?
Kai.
Ku suwaye ku?
Yo ai.
Su suwaye ku wai? Wai? Har da zan miƙe ku miƙewa. In ba su kuke muku addu'a, in ban yi addu'a ba shi.
A'a.
Allah ya daɗi, ya daɗi kafa 100.
Allah ya ci zuciyar malam.
Haba babban malami. Ka zo ka ɗaga min hankali, babban malami. Ni na ma san lokacin da ka miƙe.
Eh to, ne maka hanzari.
To.
Ya haƙura.
Ne maka.
Yanzu menene abin da ya kamata a ɗauka na mataki?
To yanzu kafin a aiko ta, a sami gero irin na mai aduwa, a yi mun kunun tsamiya.
To.
Da sukari irin mai iyali.
Eh, Da bulabulan gaya.
Irin kura-kuran nan. Yau a samu kuma gaya maka maka a cikin kunun. Sannan ina irin zabun nan masu nan suka riƙa za ga hawana ka suke yi.
Yan daura.
Masu doro.
Madalla yan daura. Madalla su.
Eh.
To guda shida za a samu.
To.
A yanka shidan, uku a babbake su, uku a soye su, a yi soye su fiyas. Ina man nan taki man nan taki na kanti na cikin gwangwani.
Eh.
To da shi za a yi suyar.
Ka san aljani sai da nama.
A aljani sai da nama. Sannan a samu ruwan nan faro. Ai ka san faro ko?
Na jarka.
Na jarkan nan, eh, guda shida shi ma. Yawwa, eh, a wannan ba wannan aljani ba san faye ba layi. Ba ya san faye ba layi.
To na ce tafiya zaka kenan.
Eh. Zan tafi, zai mu je masallaci.
Yanzu nan za ka ga sako.
Madalla. A turo ta fa.
Eh, tunda dai ai kana gari dai ba za ka Ka san aljani.
Ina nan, ina nan. Ah, dan sai da irin nama.
Aljani sai da nama.
Madalla. Madalla. Mun tafi.
Ai ni na ji daɗin wannan zuwa.
Mai gari, ai wannan ba zama za a yi.
Gaskiya.
Yawwa.
Kai can cikin Abin garke ɗebo zabi.
An gama mai Allah taimake
Ka ji wanda ya faɗa ko? Yan dauran nan, a cikin yan dauran da aka kamo su za ka Kai kuma
Allah taimake mai gari.
Abin nan sai mu je kawai. Yawwa.
A gaskiya abin nan yana bani mamaki. A ce yarinya kamar wa'annan aljanu ɗaiɗai har aljanu uku a kanta? Ni tun yaya tana raye ban san yarinyar nan tana da aljanu ba. Ni banda a ce malam ne ya faɗi wannan magana, ni ba yadda da ita zan ba.
To dama yaya za a yi ma ki yadda? Ai ba za ki yadda ba. Inda ke kika haife ta to da za ki yadda. Amma da yake ba ke kika haife ta ba, komai ma sai ki faɗa. Kuma ni da ke idan ba mu tsaya mun fita kunyar ɗan nan ba, kina tsammanin Allah zai bar mu? Allah ba zai bar mu ba. Kuma bari in gaya miki wani abu. Shi babban malam da kike ganin shi ba sa ƙarya saboda girmansa a duniya. Saboda haka wannan yarinya da yake gani aljanu ne a kanta bila adadin.
Gaskiya ni fa baba ban yarda da wannan maganar ba. Ya za a yi a ce mutum wai yana da aljanu har guda uku, sai ka ce wani curi?
Ke wallahi tallahi in kika sake ina faɗa kina faɗa, zuciyata ta harzuko, wallahi sai na fyaɗe ki.
Eh, zafi.
To kamar wannan yarinyar za mu tsaya tana faɗa muna faɗa? In ke ba ke kika haife ta ba, ni ba ni na haife ta ba. Ki kiyayen, wallahi ki kiyaye ni. Muna nan fada fa, nan fada a zaune, yarinyar nan da ta tashi za ta wuce, kin ga irin ƙurar take binta, da ganin ƙurar ba ta takalmi bace ba, ƙura ce ta rundunar aljanu suke bin yarinyar nan. Kin ga wallahi Sakina, in ban da dai masifa ce, sai in ga babban malami, wallahi tallahi ke kanki sai in ga babban malami yayi addu'a, wallahi runduna a turo runduna ƙwaya ɗaya su bujiro kanki. Kuma an tashi turowa a turo irin su Magarya, saboda sun fi kowa iskanci a cikin aljanun. Wannan tofe tofen yawon da yarinya take yi sai ta ja mana magana. In ba nema mata magani ba sai yaushe?
Wai malama, ina so in sani, yaushe ne duniya za ta tashi ne?
To, duniya, kin yi tambaya mai mahimmanci, mai cike da ɗimbin ilimi. Duniya za ta tashi ne ranar da mutanen duniya suka ƙare ga baki ɗaya.
To, kuma ita mutuwar ita take kashe duk mutane, ita take ɗauka? Kuma har da babban malama kina nufin zai mutu?
Ai ko jiya mutuwar ta zo gidan nan. Ta zo cikin gidan nan take tambayan malam babba. Ta ce mishi ko akwai wanda yake so ya mutu?
Kina nufin ita mutuwar har gidaje take zuwa?
Abba feran, yanzu haka tana ɗaki tare da malam babba suna ganawa. Tana ɗaki suna ganawa.
Yanzu haka kina nufin tana cikin gidan nan?
A'a, mutuwan kuma? Ke? Ah. Kaga tsiya toshi da rogo. Ha? Mutuwa kike tsoro kenan.
Gaskiya abin nan yana bani mamaki. Ke da baki da aljanu a ce kuma kina tare da su.
Ni kaina wannan magana tana ban mamaki. Kuma ka san ƙauyen nan da camfe-camfe, musamman maganar da ta fito daga bakin malam.
Ni kaina abin da yake bani tsoro kenan. Kar soyayyar mu ta samu matsala daga iyayenmu.
Ai kuwa idan haka ta kasance, zan yi fito na fito da kowaye. Ko da zan rasa raina ne.
Na yi imani da babban malam ma bai zai ba da wata gurguwar fahimta akan wannan al'amarin ba. Ki kwantar da hankalinki.
Shikenan.
Ke fa na gano baki gane abubuwan da yake faruwa ba ko? Kamar me? Ah! Kina ganin rainin hankalin da malam yake a cikin gidan nan? Baiwa Allah. Kina gani fa yau Juma'a mai gari ya ce zai bashi kuɗi, ya bashi kaji, ya bashi nono. Bayan kuɗin sadakan da ake tarawa kowane sati ake tarawa malam. Ya mai da mu kamar wawaye a cikin gidan nan.
Ashe ke ma kin fahimci haka? Ni babu abin da yake ban haushi yake ɓata rai. Sai ya ce wa ya tafi Makka sallan Juma'a. Yanzu kin ga wannan Juma'a da ya wuce ni na yi limanci.
Salamu alaikum.
Ai duk gyaran muryan da za ka yi sai dai kai. Domin mu mun gaji da wani rainin hankalin da kake mana a cikin gidan nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Mun gaji. Kawai mu kenan ka dinga raina mana wayo, Ka dinga kwashen abubuwa, mu ka bar mu wawaye a cikin gida.
Ijalus. Ijalus. Fi kuntun takarba manna. Injadu. Injadu. Injadu.
Ba ma haka ba, sai ya ce mutane ya tafi Makka sallan Juma'a, sai ka kwanta ka ta sharan barcinka, mu kuma ka bar mu da koyar da ɗalibai, wallahi ba zai yiwu ba.
A kun san Allah, kun san Annabi, ku yi hankali fa. In mutanen suka gane abin da ake ciki, wallahi gunduwa gunduwa za su yi muku.
Hadda kai.
A ni guduwa zan yi.
Hadda kai.
Tsayawa zan yi.
Babu wani abin da za mu gane. Ya kai za ka dinga ganewa, mu ba ma ganewa? In kana so mu gane, idan an ganar da kai, ka ganar da mu mana. Ha? Sai ka ta abu kai kadai, mu ka mara mu sha ka tafi.
Ni ki sabon da ke ban haushi? Ke ne kike ban haushi? Wallahi ni sai in tashi in tuge gemun nan, wallahi Allah in jefar da shi.
Kar ki biya mata, ke na ga dan na auro fat na auro a can gaban Sambisa. Sai da muka shiga Sambisa fa aka ɗauro auren ki. Muka haƙura muka shiga muka yi waje. Ke kun nan dan Agundi fa na
Eh, ai da ka auro ni daga
na auro ki da Agundi, da Agundi ba da Agundi na auro ki ba. Amma ke da kika hauro can muka zo aka zauna lafiya, kuma can ma an gama lafiya an to kuma zaki biya mata. Ha, kar ku yadda ku jama'a su gane abin da muke ciki. Ku tunka ban sa haka mu je hakan. Ina larabci ba kuma san abin da nake cewa ba. Ah! A yau kin yi wanka ko?
Wanka kuma.
Ke ma ko? To ku zo mu ji daki. Ku zo mu ji. Shawara ce. Ku shigo daki.
Me za a yi a ɗakin kuma?
Shawara mana.
Me za a
A'a.
To shawara malam, sai an yi wanka?
Ba yau Juma'a ba? To ku taho mana. Zikiri za a yi. Ku taho. Ke goyo ta, goyo ta ɗin, ke goyo ta.
Mu biyu za mu zo duka?
Duk gaba da ku taho.
Ki dai fara zuwa tukunna, in na ji shiru sai in je.
Ita shi bibi ta fi daɗi, ya fi daɗi. Bibi.